Tsawon sati guda kenan da mahalarta kasuwar baza kolin ta kayayyakin mata suna nuna hazaƙar da Allah ya yi musu wajen sarrafa kayayyaki kala-kala da ONG Transfer Niger ta shirya karo na 10 a nan Agadez da ake kira FONAF, kamar yadda wasu da suka fito daga yankin Zandar suka bayyana wa Bakandamiya TV irin tasu basirar.
Sunana Nana Rakiyatu Ali Abdu. Na huto ne daga region in Zandar, département in Murya, commune in Kolera. An yi forman mu ne a cikin FONAF, UNICEF ta ɗauke mu. Yanzu bana wagga shekara ta 5 ce da forman namu da take yi. Ta yi forman mu a Doso bisa kan tomate concentré da teinture da arôme local. Prochainement suka kai mu Yamai. Yanzu dai bana wagga shekara ta 5 ce mun yi Maradi. A can aka mu couscous à trois céréales, aka mana farine infantile. Ga su nan duka da muka kakkawo su. Muka kawo don su gani kenan su san forman da suka mana mun yi maîtrisant shi. Ga couscous à trois céréales, shi ma da kanmu muke yin shi, da shinkafa, da dawa, da fulawa. Ga tomate concentré, tumatum ɗanye ne muke markaɗa shi sai yayi concentré.
Sunana Salamatu Mutari. Na fito daga region in Zandar, département in Murya, commune rurale de Kolara. Mun zo formation ne, UNICEF ta ɗauko mu ta kawo mu formation nan Agadez. Muna cikin FONAF dama tun 4 ans. An yi forman mu a Doso na fari, aka ba mu formation kin tomate concentré da teinture wannan sahari. Muka zo shekara da ta dawo, muka zo Maradi, aka ba mu formation kin couscous à trois céréales composé de maïs, riz bleu, shinkafa, dawar masara da shinkafa da fulawa. Yanzu kuma aka kama Agadez, muka kawo abin da muka yi da hannuwanmu don mu saida. Muka kawo, an gani kuma an yi ta mamaki, gashi nan mun yi da hannunmu muka yi su, kuma alhamdulillah muna samun ciniki. Shi wannan muna saida shi 300. Shi kuma wannan ana yin shi ne da tomate, tomate naturel, tomate ɗanye, a yanyanka shi, a kai shi a markaɗa shi, a zo a dafa shi, a sa shi a kwalba, yana dai zan bai lalace ba. Ko an buɗe shi a kwalba ana aiki da shi, yana kai kamar lokaci da yawa bai lalace ba, ana aiki da shi. Sahari ne na lifaya wanda ake sawa irin na buzaye. Ana yin shi ne da couleur, da in ka siyo saharinka da acid da couleur da hydro, sai ka sa ruwan zafi.
A wannan shekarar an ga irin kayan gargajiya da wasu mata suka kawo domin nuna irin al'adun ƙasar Nijar, kamar yadda wannan mata da ta fito daga jihar Maradi.
Sunana Hajiya Diza, entreprise Miyetti Allah. To mun kawo kaya na al'adu. Ni al'adu na abin da na riƙe al'ada ce ta ɓangaren abin da ya shafi kayan Fulani. Yawwa, muna da huluna, muna da kore, muna da akusai, muna da tufafi na Fulani, muna da kayan kaba wanda muke saka su da hannayen. Yawwa. Ni daga jihar Region de Maradi. A wallahi alhamdulillah, an gode, an gode. Akwai kasuwa, ba laifi. Kuma ina alfahari da wannan kayana sosai da sosai. Wannan shi na gade shi na wajen kakannina, kuma na riƙe shi. To gaskiya yanzu wannan abu na gargajiya da ya bace, amma yanzu kusan gaskiya alhamdulillah. Tunda kaga kusan irin wannan kayan su yanzu ai sosai ana al'adu da su, ana yin abubuwa na kit kit na kayan turaren wuta, ana yin emballage na arme da su.
Ko baya ga matan ƙasar ta Nijar da suka haɗu daga sassa daban-daban na cikin ƙasar, an samu halartar matan ƙungiyar IAS sannan wasu daga ƙasar Chadi.
Shekarar gadai ta tara duka jihohin Niger, kuma muna da pays in IOS da suka zo da Chad Da Cote d'Ivoire da suka zo, matan sun zo, su ma sun zo su ga da kayansu, sun zo sun ba da formation, sun yi wanda suke iya yi. A nan dai inda muke yau, muna da wanda ake ce ma exposant, 'yan kasuwa mata da matasa da 'yan mata 978. Tun da aka fara wannan aiki zuwa yanzu, shekara 10 kenan, mun samu ci gaban da ba mu yi tsammani ba. Dan in kuka diba aka koma baya, shekara ta harin zuwa yau, kayan da aka gwada mana da wanda ake gwadi yau ba dai ba ne, tunda muna da partenaire waɗanda suke taimaka don mata da matasa da 'yan mata su gyaggyara abin da ake ce ma produit su, image de marque, su yi kishi don irin kayan da za su kawowa su saida, su ma su yi kamar na irin ƙasashen waje, ana iya saidawa Nijar har a tayi da shi wani wuri. Kuma an yi wayewan kai da dama bisa kan aikin hannu, paske da ba kowa ba yake yarda ya aikin hannu. Yanzu kowa kuma duk yawancin mutane sun shiga aikin hannu. An gane da aikin hannu yau yayi ka zo kana bara, yayi ka zo kana ce a bani, yayi ka zo ka ce ana mini. Tunda dai duk da aka yi, gwamnati ba ta iya doka waɗanda suke da diplom, kenan dole saura cikin mu sai an ta an yi aikin hannu. Muhimmancin FONAF ga al'umma dai shine wanda ake ce ma promotion du consommé local. Kamar abincinmu da muke yi mu shine muke so mutane su yi consommer. Kama abin da duka Nigerian ya kamata a ce za mu yi aiki da shi ya zama wanda ake kirkirawa ne a Niger.
Tsawon sati guda kenan da aka kwashe ana wannan kasuwa ta baje koli, sannan an yi amfani da wannan dama tare da bayar da horo a wani fanni ga 'ya'ya matan. Ashiru Alhaji Mutari, Bakan Damiya TV,